Gane direction na kasuwa yana ɗaya daga cikin abin da yake ba wa mutum kuɗi ya samu riba a cikin wannan kasuwa ta forex. So a wannan bidiyon, a cikin step guda uku, insha Allahu zan nuna mana hanyar da zaka bi ka gane wannan direction na kasuwa, sannan ka samu riba cikin sauƙi ba tare da ka sha wahalar a zuwa kayi kaza, kayi wasu abubuwa ko waye. Kar ku manta, a wannan channel tamu na Mu Koyi Forex Hausa, a ƙarƙashin wannan broker mai suna Esco, a broker mai kyau wanda yake tanadar muku da duk wani abu da kuke buƙata wanda za ku zama za ku yi trading forex successful. Wanda idan baka yi register ba, akwai link a description, za ka zo ka danna registration. Idan ma ba haka ba, ka danna link ɗin, za ku ga suna da abubuwa kala-kala wanda ainihin duk wani forex trader yake buƙata. Na farko akwai fast order execution, akwai real time quotation, akwai award winning suna da shi, gashi na Android, sannan leverage su, ga wasu abubuwa, ga komai. So koma bayan wannan, idan ka koma akwai step da aka nuna maka wanda zaka bi kai register. Sannan in ka zo ƙarƙashin gurin zaka ga platforms kala-kala da suke da su, sannan akwai abubuwan da zaka trading da su, haɗa da indices, commodities and cryptocurrencies, duk ba wanda ba za ka iya trading ba. So kamar yadda mutane suke gani, ba wai lalle lalle sai a ragowar platform za ka yi trading ba. In ka zo kan indices, akwai commodities a nan, sannan akwai cryptocurrencies wanda kowanne ya haɗa, za ka yi trading duk abin da ka ga dama. Ƙarƙashin wannan kuma idan ka zo akwai withdrawal, akwai deposit, wanda sun baka dama in za ka yi amfani da credit card, DusaPay, Bitcoin, Babs, Dragonfly, ga su nan kala-kala wanda zai baka dama kai deposit sannan kai withdrawing. Sannan idan ka karanta akwai abubuwa. Ba tare da ɓata lokaci ba, yanzu zan koma na nuna mana abin da ya kawo mu misali, domin bana son bidiyon ya tsayi. Na farko za ka zaɓi trading pair ɗin da kake so kai trading. Wani trading pair kake so kai trading shine number one kenan. Rule number one, choose a pair. Za ka zaɓi wani trading pair kake so kai. Wannan strategy na gwada shi a ainihin AUD USD ne a lokacin da market take trending up ko take trending down. Ka je kai backtesting ko na da na ɗan wasu lokuta ne, ka ɗan duba kafin ka fara trading akan wannan abubuwan insha Allah. Na gwada shi misali a one hour, yana aiki a one hour. So na farko abin da za ka yi shine za ka duba kasuwar da take tafiya, misali take making high, higher high da higher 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 high, lower high, higher high, higher low, higher high, higher low, higher high, higher low, ma'ana tana uptrend kenan. Haka idan kasuwa tana downtrend, tana lower high, lower low, lower high, lower low, lower high, lower low. So yanzu za mu ba da misali akan wannan wacce take tafiya akan higher high kenan. Abu na farko da zaka yi, na gaya mana, zaka zaɓi trading pair. Yanda ake zaɓen trading pair da zaka yi trading, zaka zo ka danna nan gurin, gashi nan misali, zaka danna ko ina akan screen ɗinka, zaka zo kai selecting wannan alamar dollar sign ɗin, shine zai baka ainihin pairs ɗin da kake buƙata haka. Idan kuma ba shortcut ka bi ba, akwai hanya da zaka bi shi ma ka je ka bi. Misali zaka danna wajen order, in ka danna wajen order zaka danna wannan ɗin. Bayan ka danna order, still zaka zo ka zaɓi ainihin nan gurin ɗin, zai baka dama ka canja direct daga nan. Misali na zo zai bani dama, gashi nan na danna, za ku gani, sai na zaɓi trading a currency pair ɗin. So for now in kuka kula muna kan AUD USD ne, wanda akan shi za mu gwada wannan abun, wannan strategy namu a AUD USD za mu gwada. So na farko bayan ka zaɓi trading pair, za ka zaɓi ainihin time frame ɗin da za ka yi amfani da shi. Time frame ɗin da muka yi amfani da shi, mun yi amfani da one hour ne insha Allah. So bayan ka gama, step na uku shine za ka zo ka zaɓi, misali za ka zo ka saka ainihin za ka zo ka saka misali indicator. Okay, na step na uku za ka zo ka zana trend line ɗinka. Idan ka zo ka zana trend line, misali gashi nan na jawo shi from down to bottom, gashi nan na zana trend line. So wannan shine step na uku. Step na huɗu shine yanda za ka yi executing trade, ma'ana za ka zo ka saka indicator, za ka zo ka saka ainihin indicator. Ya ake saka indicator? Za ka zo kan misali, za ka zo kan nan gurin da aka sa wannan FX ɗin nan, gashi nan, za ka zo ka zaɓa, za ka saka ta, kana saka za ka danna wannan plus sign ɗin gashi. Idan ka danna wannan plus sign ɗin za ka danna, kana dannawa sai ka zo ka zaɓi moving average. Da ka zo moving average, ba default ba, a default zai baka 10 ne. So sai ka zo nan gurin ka danna 50, misali kamar yadda shi 50 moving average. Za ka danna next, ka danna done. Kana danna done, ta riga ta zo. In ka ga dama za ka canja mata kala ko ka barta. So bari mu ƙara mata girma don mu wannan. Gashi nan mun saka komai da komai, yanzu moving average mu 50 ta zo. To yanzu za mu shiga yaya za mu yi entry a nan, ta ya za mu dinga taking trade. Yanda za mu dinga taking trade, ma'ana entry kenan. Hanyar da za mu dinga yi mai entry a wannan misali, entry shine Na farko, abin da za mu fara yi, misali tunda kasuwa ta riga ta zo tana uptrend ne, abin da za mu jira, za mu jira price ya taɓa, ya zo ya taɓa a support line ɗinmu. Ina ne support line ɗinmu? Support line ɗinmu shine wannan line na moving average 50, shine support line ɗinmu. So price idan ya taɓa, sai mu je, misali za mu zo a sai mu ainihin a za mu yi buying, buy. Ina ne resistance line ɗinmu? A nan ba mu da resistance. Za mu yi buying. Idan muka yi buying, ba za mu fita ba. In muka ga dama, za mu iya cewa za mu yi buying mu samu kamar dala 2 ko 3 ko 4 ko 5 ko ma 20, ya danganta da yawan kuɗinka a ciki. Ba za mu ƙara shiga ba har sai price ya sauko, ya ƙara karyewa, ya ƙara zuwa, ya ƙara taɓa ta, za mu ƙara buy. Nan ma idan ya ƙara zuwa, kar ka shiga matuƙar price bai taɓa ba. Sannan idan ya ƙara zuwa nan, za ka ƙara buy, ka ƙara shiga, ya ƙara zuwa, za ka ƙara buy. So a nan gurin abin da nake so na nuna mana shine menene ya faru a nan price ya wuce ta. So ina so na ɗan yi bayani a nan gurin don kowa ya fahimta. Gashi nan na yi zooming ɗinsa. Idan kuka kula, za ku ga cewa wannan candle ɗin da ya zo ya yi breaking wannan abar, ya yi breaking ɗinta, gashi nan ta dawo har ƙasa. To da ta dawo sai ya koma sama. Na biyu, shin a nan ma na biyu shi ma ya yi breaking. So a nan kar ka shiga, trap ne nan gurin, kada ka shiga, trap ne gaba ɗayansa, kar ka shiga a nan. Ka bari sai price ya koma ya taɓa, ya yi closing a samanta, sai ka shiga kai buying. So wannan shine abin da nake so na gaya mana, saboda wannan yana ɗan nuna alamar cewa kasuwa tana so ta yi down ne, amma still buyers ɗin suna under control. So wannan shine. So abu na ƙarshe da zan nuna mana shine zaka daina wannan bin wannan trend ɗin ne, zaka dinga daina trend ɗinsa har sai price yayi breaking ɗinta, yayi closing a ƙarƙashin wannan abar. So wannan shine ƙarshen wannan bidiyo insha Allahu. Na gaya mana step na farko, zaka yi identifying trade, ina trend trade da yake, ina ainihin kasuwa, wani direction take tafiya. Na biyu, zaka zo ka zana trend line ɗinka. Sannan na uku, zaka zo ka sa moving average ɗinka guda ta 50 moving average. Sannan zaka dinga kula ina price yake taɓawa. Kada ku manta kuna tare da Esco Broker, kuna kuma kuna karɓan wannan training ɗin ne ƙarƙashin wannan broker mai suna Esco, wanda idan baka yi register ba, akwai link a description yana nan. Amfanin shi wannan registration ɗin saboda mu amfana da benefit da suke kawo mana da wasu abubuwa da waye da waye. Akwai darasa masu zuwa. Sannan kuma ina gaya mana za mu shiga darasi na version 2, wanda muke koyar da darasin nan daki-daki, kuma ba ma so kowa ya dinga tsallake wannan ainihin darasa insha Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.